Wannan aya, malaman Ƙur'ani sun yi manyan maganganu guda biyu akan wani jinsin mutane take magana. Na farko suka ce ayat tana magana ne akan mazinaci da mazinaciya, kamar yadda yake cikin Suratun Nur aya ta 2, azzani wa zaniyatu kenan, azzaniyatu wa zani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda. Sai suka ce wannan aya ta 2 da Allah ya kira azzaniyatu wa zani din, to wannan hukuncin yana ƙara ƙarfafa wancan ne, shi yasa aka ce wallazani ko. Na biyu suka ce a'a, kamar Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Tafsirul Qur'anil Karim ƙarƙashin aya ta hudun a sura ta 4 aya ta 16 yake cewa wannan a magana mafi inganci tana magana akan masu yin luwaɗi ne, shine namiji ya riƙa mu'amala da ɗan uwansa namiji, ba wai namiji da mace ba. Ya ce ai matsalar namiji da mace an kira shi a aya ta 15 ɗin nan cewa wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sai ce wannan aya ta 15 ta yi magana akan mazinaci da mazinaciya, don haka ba zai yi zama kuma aya ta 16 kai tsaye akan wannan take magana ba. Ya ce magana mafi inganci, wannan aya tana magana akan namiji ne ya riƙa mu'amala ta kwanciya da gardi ɗan uwansa namiji, shine abin da ake kira da suna luwaɗi. Namiji ya cire al'aurarsa ya duba bayan ɗan uwansa namiji, baya baya wajen ba haya, kuma ya riƙa zuwa wurin wai yana shiga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi malaman ƙur'ani suka ce ko a jahiliya lokacin da ƙur'ani ya fara sauka, da Allah ya fara maganan mutanen Annabi Ludu, jahilan jahiliya fa da farkon jin ƙur'ani suka yi, suka ce ba dan Allah ne ya ce namiji yana zuwa ya kusanci namiji ta baya ba, wallahi ba za mu iya yiwa cewa akwai wanda zai wannan rashin hankalin a duniya ba. Har jahilan da ba su shiga musulunci ba a farkon musulunci sun yi inkari cewa hankali bai kama ba. Ai in za ka yi abu ya dace ya zama na farko ko iya da fa'ida a lahira, ko iya da fa'ida a duniya, ko kuma iya da wani abu dai na jin daɗi. Don Allah ka hankalinka, menene fa'idar luwaɗi a lahira? Menene amfaninsa a duniya? Kuma don Allah menene na jin daɗi a jikinsa? Ka samu gardi ƙato, gardi gardi, haba jama'a, menene daɗinsa? Shine mutum ya bar mace ya samu gardi ɗan uwansa wai da shi yake mu'amala. Saboda duk inda aka yi luwaɗi, a ƙa'idar luwaɗi ana yi ne namiji da namiji, but lalacewa ne ta sa yanzu ake samun wani namijin iyalinsa ma luwaɗi yake da ita. Iyalin ita kanta macen wani aka bar shi iyalinsa ma luwaɗi yake da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa abin da muke a society nan, wallahi akwai laifuffukan da ko Qur'ani bai ba da labarin wata al'umma ta taɓa yi ba, kuma wallahi akwai su da yawa. Akan tauye mudu Allah ya halakar da wata al'umma, akan taɓa skeli Allah ya halakar da wata al'umma, akan kashe dabba Allah ya dirka ki al'umma. Yanzu mumine nawa ake kashewa? Duk ƙur'ani babu inda aka ba mu labarin wai ɗan adam ya ɗauki ɗan adam ya je ya sayar, a yi sihiri, a yanka, a cire gabansa, ya dawo gida ya sai mota yana shiga da kuɗin. Yau ba ɗan adam ba, maraya ana sai da shi. A tarihi an samu wanda a cikin wannan ƙasar ya ɗauki babarsa da ta haife shi ya sai da ita, aka kuma yanka ta da support ɗinsa, kuma ya sayi mota Prelude da kuɗin a wancan lokacin. Uwa da ta haife shi. Ai duk rashin imani, in dai akwai fitira ta ɗan adam, mutum yana ragarwa uwa da uba da nasa. Ba wai sai da imani ba, fitira ta ɗan adam, ai wacce ta haife ka kan cutar da ita no-go area ne a fitirar ɗan adam ma baki ɗaya. Amma a society nan ana yi. To yanzu wannan sabon system ne, shine namiji ya auri mace, amma ba mu'amalan aure ta shari'a yake buƙata ba, a'a, bayan ta yake nufa. Amma tun a daɗin ma zamanin Annabi Lutu, Wallahi ta baya ake zuwa wa maza ne ba mata ba. Arama, za ka yi ba mu misali ko da guda biyu a Ƙur'ani? Wa Lutan iz qala.
نعم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Na'am.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Jazakumullahu khaira. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Wannan zai zama cikin Suratul Araf, aya ta 80 har zuwa aya ta 81. Allah ta'ala har zuwa ma aya ta 84 duka maganan ne, amma dai aran ma kawai ya ba mu farkon kissan ne. Allah ya ce wa Lutan, tuna lokacin da Annabi Lutu ya gaya wa mutanensa cewa wa Lutan idh qala la ta'tuna al-fahishata. Akwai darasi anan. Kuna zuwa wa wata alfasha. A mafiya yawan wurare, in banda kaman biyu a Ƙur'ani, duk inda Allah ya kira alfahisha ya saka alifun da lamun, yana ishara zuwa ga luwaɗi ne. Saboda ita zina da ya zo magana sai ce la taqrabu zina innahu kana fahishatan, bai ce alfahisha ba. A cikin Suratul Isra aya ta 32 sai ce fahishatan, sai kashi indefinite, babu alifun da lamun. Amma in kaga an sa wa abu definite alifun da lamun, an ce alfahisha a ɓangaren mu'amala ta halitta, to ana nufin ainihin luwaɗi ne, saboda luwaɗi girmansa ya fi girman laifin zina. Me dalili? Ita mu'amalar zina abu ɗaya ne ya haramtar da ita, shine rashin ƙulla aure tsakaninsa da ita. Da an ƙulla bai haramta ba. To amma luwaɗi, ko limamin harami ya ƙulla auren, bai halatta ka ɗauke ta ka je gida kuma ka mu'amalance ta ta baya ba. Shi completely ko da aure bai halatta ba. Amma shi wannan kuma rashin ƙullawa ne laifin. Mun fahimci hatsarin? To shi yasa idan aka zo maganar liwaɗi sai Allah ya kira shi da alfahisha. Wa Lutan idh qala liqaumihi ata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Duk duniya babu wanda ya riga ya kun laifin nan. Innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Kuna zuwa wa maza don biyan buƙata koma bayan mata. Lalle ku mutane ne mabarnata, inji Annabi Lutu. To yanzu kuma an ma yi reforming luwaɗin, matar ya aura amma luwaɗi yake da ita. Allah ya ce a ta'atuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, cikin Suratu Shu'ara ko aya ta 165 166. Allah ya ce kuna zuwa wa maza daga cikin halittu da Allah ya yi, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, kuna barin mata da Allah ya halitta dan ku. Ga matan an halitta dan ku, kun basu kuna zuwa kuna mu'amala da junanku. Allah ta'ala ya ce lalle ku mutane ne masu wuce iyaka, qaumun aduna ne ku. In ana neman hatsalin 'yan ta'adda, to 'yan luwaɗi su ne 'yan ta'addan farko, su ne masu wuce iyaka na Allah, su ne maɓarnata a bayan ƙasa, azzalumai. Luwaɗi babban zunubi ne. Hatsarin da muke ciki, a jahiliya fa ake cewa ba dan Allah ne ya ce wasu mutane sun yi ba, da hankalin jahilai na jahiliya ba zai yadda da cewa ɗan adam zai yi ba. To yau an kawo sabo, namiji ya auri mace ya luwaɗi da ita. Kuma matan ma shaidan ya kawo musu sabo, su ne masu me lesbians, shine mace ta auri mace. Auren ma da Allah ya halatta namiji a auri mace, to yanzu wayewa ta sa a duniya mace na auren namiji.
Ta zama ita ne husband, shi shine wife. Allah wadanna kai lalace. Kuma shi ya yadda wai shi ne matar, wai a arrangement ɗinsu shi mata ne, gardi gardi, ita kuma ita ce mijin.
Wannan gadi kuma makarantar Qur'ani.
Aran ma ya ce a ɗan ragarwa gardawa. Ai in na ce gardi ba ina nufin gardi na tsangaya ba, gardin tsangaya kan ai mu ma gardawan tsangaya ne.
To malam, na ji.
Eh, amma ana nufin gardi shine soɓoɓo da shi, tantiri da shi, kuma ya zo ya zauna wai shine mata, ita ce miji, sai yadda ta yi da shi. Kuma ci gaban ya kai yanzu ana aure tsakanin mutum da dabba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum da dabba, mace ta auri karya, namiji ya auri doki ko godiya ta doki. Duk waɗannan al'amura fa tun a dama sabon Allah ba a yi su ba. Ai ka tabbatar cewa wallahi da Allah ya ɗaga mana ƙafa ba a kifar da duniya ba, muna cin albarkacin wasu al'amura ne. Albarkacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, albarkacin bayin Allah da suke wa'azi su ce a daina yin barna, albarkacin jama'a da dama da Allah ya yarda da su. Amma in ba haka ba, duk laifin da aka yi wa Allah daga farkon duniya har zuwa zamaninmu Allah ya halakar da al'umma, dukkaninsa ana yi a yanzu a duniya. Kuma an ƙirƙiro wasu ninkin baninki da ƙur'ani ma bai ba da labarin an taɓa yi wa Allah wannan laifin ba. Daga cikin illar luwaɗi, ko da medically a kiwon lafiya, yin luwaɗi yana sa anal cancer, kansa da ta shafi dubura ko ta gaba ko abin da ya kama da haka, ana kamuwa da cutar kansa daga luwaɗi. Masana likitanci sun faɗi haka. Na biyu, ana kamuwa da hepatitis A da B da C, duka dalilin luwaɗi. Na uku, luwaɗi na sa depression, cuta mutum ya zama na depression dalilin luwaɗi, ana iya kamuwa da wannan. Cutar HIV AIDS mai karya garkuwan jiki, luwaɗi na sa a kamu da shi. Shi ɗan adam idan bijirewa ta yi yawa, ba wai yana duba me mai amfani ba, nema yake me Allah ya haramta a yi. In ba wannan manufar ba, menene maslahar ɗan adam namiji ya samu tantiri gardi, amma ba gardin tsangaya ba, ya zo ya kwanta da shi? Don Allah, in dai ba wai manufar sai an saba Allah ba, menene fa'idar da ke ciki? Ga sakan 3 na baka, kai tunani menene fa'ida a ciki. Wallahi babu shi. Kuma ga cututtuka na kiwon lafiya. Shi yasa wallazani, waɗannan guda biyu, ya atiya ne ha da suke zuwa, wannan suke zuwa me lata'tuna alfahishatan nan, alfasha mai ma'arifa, minkum daga cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su. A nan umarni Ƙur'ani ya ce kuma cutar da su. Ƙur'ani da ke hana cutarwa a nan ya ce a cutar da su. Punishment biyu ne na luwaɗi, ɗaya ya zo a Ƙur'ani, ɗaya ya zo a hadisi. Dukka biyu ake haɗawa a yi. Na Ƙur'ani shine fa'azuhuma, ku cutar da su da maganganu, da bakar magana, da habaici. Wannan manufar cutar yasa kai nake ta kausasawa, nake kiransu da tantirai. Duk wanda yake luwaɗi ya ji a rediyo ko a talabijin, ban san sunanka ba, amma eh da kai nake, amma ban san sunanka ba, kuma ban san kana yi ba, amma da kai ne, don Allah ya ce fa'azuhuma. Ban kira sunan kowa a nan ba, amma dai in ka ji da kai ake cewa kai tantiri ne, kai shirmamme ne, kai dolo ne, kai wawa ne, kai a cikin mutane dabba ne. Allah ne ce fa'azuhuma, amma ban san kai waye ba, ni ban san kana ji na ba, amma in kana yi, eh da kai din nake, haka Allah ya ce a gaya maka, amma ni ban san ka ba. Shine fa'azuhuma. Ku gaya musu duk bakar magana. A irin wannan hali, in kuna da mawaƙi da ya iya bakar magana, sai ya yi musu waƙe ya aibata su. Shi yasa muna neman mawaƙanmu da suka iya waƙe, da Allah ku yi waƙe na aibata 'yan luwaɗi. In kun yi wannan, kuka kiyaye ƙa'idodin waƙan addini a nan, fa'azuhuma nan lada Allah zai baku. Duk me yi ya ji shi kaɗai yake zaune yake jin ku, kunya yake ji. Shine fa'azuhuma, ku yi waƙa ku nuna abin da yake yi mai muni ne, ku tumasantar da shi, ku wautar da shi, ku dolantar da shi, ku dabbantar da shi. Shine fa'azuhuma.
Amma kar ku kira sunan kowa don idan ku bai ga wannan yi ba. Kar ka je da gangan kuma kana kin wani sai ka yi habaici ka kira wani saboda mai dan an zarge shi. Ba ma hukunci da zargi sai da yaƙini. So kar a kira sunan wani, kawai a yi magana a kan 'yan luwaɗi. Duk mai yi idan ya ji da shi ake, wanda baya yi bai shafe shi ba, amma kar a yi kwatance don Allah. Fa'azuhuma shine ku cutar da su. Aza shine cutarwa na baki. Duk mai iya bakar magana ya musu. Ni dai na yi dan wanda na iya. An aran ma zai ƙara wasu. Bismillah, kafin mu ci gaba.
Sokaye ne su.
Ka ji aran ba mu ji ba.
Sokaye ne.
Aran ma ya ce sokaye.
Allah shiga ta.
Amin. Fa'in ba idan su biyun nan suka tuba, wa aslaha, suka gyara, fa'aridu anhuma, to ku rabu da su. Abin da yake da muhimmanci a nan, mun ce azaba ɗaya ta zo a Ƙur'ani, shine fa'azuhuma, a yi ta musu baƙaƙen maganganu. Wacce ta zo a cikin sunna shine manzon Allah tsira da abinci sabbata gare shi ya ce: "Idza wajadtum may yaf'al amala qaumi Lut farjumuhum, wa fi riwayatin faqtulul fa'il wal maf'ul." Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 4462. Annabi ce in kun samu wanda suke aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, to ku jefe wanda yake yi da wanda ake yi da shi, matuƙar da yaddarsa ake yi da shi. Matukar da me? Da yaddarsa ake yi. A ka'ida wanda aka tilasta shi da ƙarfi ake luwaɗi da shi, ba a jefe shi, ba a mar bakar magana. Wanda yake mahaukaci, iya da taɓuwan hankali, ake luwaɗi da shi, ba a mar bakar magana, ba a jefe shi, don mahaukaci babu shari'a a kansa, an ɗauki alƙalami a kansa. Wanda aka ɗaga bindiga aka ce ko ya yi luwaɗi ko a kashe shi, sai ya yi, ba a mar bakar magana yadda Ƙur'ani ya ce a yi, ba a jefe shi yadda sunna ta ce. Don me? Don ya yi ne don ya yi saving ransa. Ana magana akan waɗanda suka yi ne a ƙashin kansu, don shaidan ya yaudare su, ko kuma don an ce musu ba a kuɗi sai ana luwaɗi. Idan haka ne, me yasa Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar da Abdurrahman bin Auf suka yi kuɗi?
Na'am, Allahu akbar.
Wani kuma ya ce ba a samun mulki sai an yi wannan. Idan ku haka ne, waɗanda suke shugabantan duniya a yau, ga sarkin Makka, Allah ya bashi mulkin Biladul Haramaini gaba ɗaya, Sarki Salman bin Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Akwai mulkin da ya kai a ƙarƙashin ka Allah ya sa akwai masallacin Makka da Madina, kuma a cikin mulkinka a nan garin fiyayyen halitta ya yi wafati, sannan a wurin yake kwance, sannan al'ashara al-mubasharu na biljanna suna kwance a wurin, kuma ya zama kai kake kula da hatta wurin da aka binne su. Akwai mulkin da ya wuce wannan? A Baqi'ul Garqad sahabbai nawa ne a kwance a wurin? Akwai mulkin da ya wuce wannan? A ƙarƙashin mulkinka ba a sauke wani rukuni a cikin rukunan musulunci sai an zo mulkinka, shine mai aikin hajji. Mai umura ma bai yi sai yayi mai sai ya zo ƙarƙashin mulkinka. Ba a samun ladan ziyarar masallacin Makka sai an zo ƙarƙashin shugabancinka. Ziyarar masallacin fiyayyen halitta sai an zo ƙarƙashin mulkinka. Ai ba mulkin da ya kai wannan, ni dai ana wata tunanin. In na yi kuskure ku gyara, opinion dina ne.
Allahu akbar.
To waɗannan duk abin da ya bayyana gare mu, ba wannan laifin suke ba Allah ya ba su mulkin. Shi yasa luwaɗi bai ba da kuɗi, luwaɗi bai ba da mulki. Allah ne yake ba da su. Kuma in an bi Allah an fi samun abin da ke wurin Allah. Mafhum? Don haka wajen kashe jefe 'yan luwaɗi, jefe su da shari'a ta ce a yi, amma jefe kuma ba ana nufin ka ɗauki doka a hannunka ba ne. Ko da ka san me yi, a ka'idar musulunci is not allowed to take law into your hand. Mu a addini mutum bai ɗaukan doka a hannunsa. Only authority ke zartar da hukunci, hukuma ce a ka'ida take zartar da hukunci, amma ɗaukan doka a hannu a addinin musulunci ba mu yarda da shi ba. Sai dai idan ko haƙƙinka aka taɓa, sai dai ka kai ƙara. Ƙaran nan kuma ka bi haƙƙinka har Supreme Court, kotun Allah ya isa. In an baka haƙƙinka shikenan, in ba a baka ba sai ka yi appealing daga Supreme Court zuwa ga Rabbus Samawati wal Ardi, sai ka ce Allah ya isa, kuma shi zai ji kuma zai bi maka kadunka a lahira.
Allahu akbar.
Amma ka'ida musulmi na ƙwarai bai ɗaukan doka a hannunsa.
Irin yadda matasanmu suke, daga abu ya faru na rikici, a je ana ƙona-ƙonan kasuwa, ana ƙona, ko wannan ɓangaren na ƙona masallacin nan, ko wannan ɓangaren na ƙona coci, coci masu coci na ƙona masallaci. Duk wannan ba addini ba ne. Babu alaƙa tsakanin addini da ƙone-ƙone, babu shi. Mu zama masu respecting doka. Duk abin da aka mana, mu haɗa dalilai mu tafi kotu, mu kuma tilasta sai an mana adalci. Wannan shine ƙa'ida na addini. Amma ɗaukan doka a hannu yana sa a koma anarchy. Anarchy shine a zama halin da babu doka, babu oda. So mu kauce wa irin waɗannan ababe na zafin kai, ba addini ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka ana jefe su ne. A wajen jefewa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhuma, a magana mafi inganci fahimtar su shine cewa ana ƙona su ne ma da wuta. Aka ce to akwai nassin da ya hana ƙona da wuta, suka ce wannan an yi takhsisin saban da shi, saboda ana son a kai makura wajen yin azaba ga wanda ya luwaɗi. Ibnu Abbas kuma, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce za a haura da su ne gini mafi tsawo a gari. In akwai gini mai hawa 150, sai an je da su ƙarshe can, sai a jeho su. Kuma gabanin ai sai jama'a su taru, ana jeho su, ana jifan su da dutse gabanin su iso ginin da ya fi kowanne tsawo. Me dalilinsa? Ya ce saboda mutanen Annabi Lutu suna gina gidaje dogaye, da Allah ya tashi sai ya sanya gidajensu upside down. To daga saman sai aka kifo da su. So koyi da wannan sai ya ce a tafi gidan da ya fi tsawo, sai a jeho mutum. In aka jeho shi ya faɗo ƙasa, ai yana da tabbacin zai wahala ya rayu. Ya ce to haka ake musu. Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi yana bayyana cewa idan masu luwaɗi suna luwaɗi, mala'iku na Allah subhanahu wataala ya ce guduwa suke sama su ɓuya. Me dalili? Dalili shine idansu ya ga lokacin da Allah ya azabtar da mutanen Annabi Ludu. A idansu aka yi aka kifar da su, aka mai da samansu ƙasa, ƙasa ya koma sama. Da idansu ya gani, saboda tsoro da firgita, suna tsoron kar su ƙara ga irin wannan azaba. Idan ana luwaɗi sai su gudu sama su ɓuya, kada Allah ya irin waccan azabar a yanzu. Sai an kammala sai su dawo inda suke, amma ba za su tsaya a wurin ba. Ba a fa azabtar da su a wancan lokacin Annabi Lutu ba, gani idan su yayi. Ai akwai bala'in da idan ka ke gani ba ka fatan ka ƙara gani, amma me yi kuma yana wurin, yana kwance yana yi, wani ma yana murmushi. Allah wadanna kai lalace.